الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Kitabun Tauhid na Allama Salih Fauzan Al-Fauzan. Yau 18 ga watan 1, miladiya 2022, wannan shine darasi na huɗu insha Allah ta'ala. Muna babi na farko, fasali na biyu. Jiya mun yi bayani akan, ko malam mun karanta bayanin malam akan ma'anan shirka da kuma dalilai da yasa shirka suka zama su ne ko shirka ita ce mafi girman zunubi ko laifi. Mun karanta wannan. Yau kuma za mu karanta anwa'u shirk, wato rabe-raben shirka, nau'o'i na shirka. Malam yake cewa ashirku nau'an, shirka iri biyu ne. Annau'ul awwal, nau'i na farko daga cikin waɗannan nau'uka iri biyu na shirka, akwai shirkun akbar. Nau'i na farko shine shirkun akbar, wato shirka wanda yake mafi girma. Wannan kwa shirka wanda yake babba ko shirka mafi girma shine yukhriju minal milla. Bambanci yadda zaka gane ƙaramar shirka da babba. Babban shirka, malam ya ce yukhriju minal milla, yana fitar da mutum daga musulunci. Milla ana nufin addini. Da haka shirka babba yana fitar da mutum daga musulunci. Wa yukhallidu sahibahu fin nar, kuma yana dawwamar da mai shi a cikin wuta. Idza mata wa lam yatub, da sharadin in ya mutu bai tuba ba, minhu, daga wannan shirkan da yayi. Wa huwa sarfu shay'in min anwa'il ibadati li ghayrillah. Wato ma'ana malam farko ya gaya maka hatsarin wannan babban shirka shine yana dawwamar da mai yin sa a cikin gidan wuta matukan mai yin ya mutu bai tuba ba. To amma ma'anarsa shine wa huwa sarfu shay'in min anwa'il ibadati li ghayrillah, shine karkatar da wani nau'i daga cikin nau'uka na ibada zuwa ga wani Allah. Ka du'a'i ghairillah, kaman roƙon wani Allah. Wattaqarrubi bidhaba'ih, da kuma neman kusancin wani ta hanyar yin yanka. Ka yanka dabba kana neman kusancin wani wadda ba Allah ba. Shi ma wannan addu'a da malam yake cewa ka du'a, kaman addu'a roƙo, shine ka roƙe wani abin da babu wanda yake da iko ya bayar sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar lafiya, kamar azurtawa, kamar matsayi, wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke ba da wannan. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma shi ke ƙwace mulki ga wanda ya so, shi ke ɗaukaka wanda ya ga dama kuma ya kaskantar da wanda ya ga dama. Da haka in za ka roƙi mulki, ka roƙa a wurin Allah. Idan mutum ya roƙi wani wadda ba Allah ba, ya haɗa Allah da wani, domin Allah shi ke bayarwa. Haka nan ɗaukaka, wanda yake son ɗaukaka ya roƙa a wurin Allah. Allah shi ke ɗaukaka kuma shi ke ƙaskantarwa. Malam yake cewa Wan nuzuri, da kuma bakance. Idan mutum zai yi bakance, ana yi wa Allah ne, shine alwashi. Ka ce idan Allah ya maka ni'ima kaza, za ka aikata wani nau'i na ibada kaza, shine ma'anan bakance. Shine mutum ya yi wa nuzuri li ghairillah, da yin bakance ma wani Allah, min al-qubur, na daga kaburbura, wal jin, da kuma shedanu ko aljanu, wa shayatin, da shedanu. Mutum ya yi alwashi ko bakance ma wani kabari ko ma wanda yake kabarin ko ma wani aljani ko shaidani daga cikin shaidanu. Wannan shi ma shirka ne wanda yake babba, yana fitar da mutum ga ainihin wato gabarin musulunci. Sa'annan wal khawfi min al mauta, da tsoron matattu. Wani ya mutu, amma kana tsoron cewa ka aikata wani abu kila zai yi fushi da kai, ko kila zai ainihin wato bakanta maka rayuwa, alhali ya mutu. Wannan shi ma nau'i ne na ibada aka karkatar da shi zuwa ga wurin wani Allah, kuma yin haka shirka ce wacce take babba, wacce take fitar da mutum ga ainihin wato musulunci. Na'am. Malam yake cewa awul jinni, ko tsoron aljanu, awul shayatin, ko shaytanu. Wa tafrijil qurbat, da na tsallake ko? Yake cewa da kuma wato tsoron aljanu ko shaidanu, an yadurruhu, tsoron kada su cutar da shi, au yumarriduhu ko yumriduhu, ko kuma su sanya mai rashin lafiya. Duka wannan babu wanda yake wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi ke cutarwa kuma shi ke ainihin sanya wa mutum rashin lafiya. Ya zama kana jin tsoron wani matacce ko wani aljani ko wani shaidani kada ya ainihin wato cutar da kai ko ya sanya maka rashin lafiya. Duka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke da iko akan haka. Warraja, da kuma kyakkyawan fata. Malam yake cewa raja'u warraja'i ghairillah, da ainihin wato kwaɗayi ko wani kyakkyawan fata daga wurin wani Allah, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba wanda yake da iko akai sai Allah. Kamar yadda jiya na ba da misali akan haka. Min qada'il hawa'ij ko min qada'il hajat, na daga ainihin wato biyan bukatu, qada'il hajat, biyan bukatuttuka, wa tafrijil qurbat, da kuma yaye bakin ciki ko damuwa, mimma yumarasu al'ana, cikin irin abin da yanzu zaka ga ake aikatawa, haulal adriha, a ainihin wato wuraren ainihin wato kaburbura wadda aka gina, almabniya, wadda aka yi gini a kansu. Zaka ga mutane a kewayen kaburburan nan suna ainihin wato neman yaye damuwa da kuma ainihin wato biyan bukatu a wurin kaburbura. Malam yake cewa duka wannan shirka ce wacce take babba. Yake cewa al'adriha, ma'anan adriha shine gini ko tanti da ake ginawa ko ake sanya ma kaburbura, almabniya, wanda suke ginannu, ala quburil awliya, akan kaburburan salihai, wasalihina, a auliya, waliyai, wa salihin, da kuma salihai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Allah yana faɗa dangane da mushrikan Makka, ya'buduna min dunillah, suna bautan wasu koma bayan Allah, gumakan da suke bauta musu, ma la yadurruhum, ababen da ba za su cutar da su ba, wala yanfa'uhum, kuma ba za su amfanar da su ba. In sun daina bautan wannan gumakan, gumakan ba za su cutar da su ba. In ma sun bauta musu, ba za su yi amfanar da su ba. Amma suna bautan su kuma ya ƙuluna, suna cewa ha'ula'i, wa'innan gumakan, shufa'a'una, ababen cetonmu ne, inda Allah, a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine nau'i na shirka wanda yake babba da malam yayi bayani. Hatsarinsa shine yana fitar da mutum daga ainihin musulunci. Sai malam ya ce an-nau'u thani, nau'i na biyu daga cikin nau'uka na shirka shine shirkun asgharu, ƙaramar shirka. Bambancin ƙaramar shirka da babba shine malam yake cewa shirkun asghar la yukhriju min al-milla, baya fitarwa daga musulunci, lakinnahu yanqusu tauhid, sai dai yana tauye tauhidin mutum.
Wa huwa wasilatun ila shirkil akbar, kuma tsani ne wanda yake kai mutum zuwa ga mai, zuwa ga babban shirka. Ƙaramin shirka baya fitar da mutum daga musulunci, amma kuma tsani ne da yake kai mutum zuwa ga babban shirka. Wa huwa qisman, amma wannan ƙaramin shirka ɗin iri biyu ne. Na alqismul awwal, kashi na farko daga cikin rabe-raben ƙananan shirka, na farko shine shirkun zahir, shine shirka wanda yake mabayyani. Wa huwa alfazun wa af'al, wannan wasu lafuza ne da ake furtawa da kuma af'al wanda wasu ayyuka da ake aikatawa. Fal alfazu, malam ya ce lafuza da ake furtawa da baki wanda yake ƙarƙashin ƙananan shirka ne, shine yake cewa kal halifi bi ghairillah, kamar rantsuwa da wani Allah, rantsuwa da mala'iku, rantsuwa da annabawa, rantsuwa da iyaye, rantsuwa da kaburburan iyaye, ko rantsuwa da waliyai, ko rantsuwa da kaburburan waliyai. Duka wannan ainihin wato shirka ne wanda yake ƙanana, ba ainihin wato manya ba waɗanda suke fitar da mutum daga musulunci, amma dai shirka ne kamar yadda za mu ji a hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zo a hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito da Imamu Hakim kuma suka inganta wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man halafa bi ghairi llahi faqad kafar aw ashraka. Dukkan wanda ya rantse da wani Allah, to haƙiƙa wannan yayi kafirci ko ya kafirta ko kuma yayi shirka. Wa qawluhu, haka nan da faɗin mai faɗi cewa ma sha Allahu wa shi'ta, Allah ya so kai ma ka so, shi ma wannan shirka ne wanda yake karama. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lamma qala lahu rajulun, yayin da wani mutum ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma sha Allahu wa shi'ta, Allah ya ga dama kai ma ka ga dama ya ma'aikin Allah. Faqala, sai manzon Allah ya ce, aja'altani lillahi nidda, yanzu ka sanya ni in zame wa Allah kishiya ne? Qul, sai manzon Allah ya ce masa, ka ce ma sha Allahu wahda, Allah dai ya ga dama shi kaɗai. Don haka wannan duka shirka ne amma ƙanana. Mutum ce na ya ce ya rantse da manzon Allah, shirka ce ƙarama, yana rage tauhidin mutum. Ko mutum ya ce ya rantse da kabarin babansa, ko ya rantse da waliyi ne, duka wannan shirka ne. Malam yake cewa wa qawlu laula Allah wa fulanun, haka nan da cewa ba dan Allah ba, ba kuma dan wane ba. Zaka ji mutane suna cewa ai ba dan Allah ba dan kai ba da na tagayyara, ba dan Allah ba ba dan kai ba da ban san zan yi a irin wannan rayuwan ba. Wannan shi ma shirka ne, ba daidai ba ne faɗin haka. Wasawabu, abin da ya fi dacewa mutum ya ce shine an yi ƙala, a ce ma sha Allahu thumma fulan, Allah ya ga dama sa'an nan wani. Akwai bambancin ba dan Allah ya ga dama ba da wani, ko Allah ya ga dama wane ya ga dama. A'a, amfani da wawun ba daidai ba ne, aƙafi ba tare da ainihin wato sanya bambanci ba. Sai dai mutum ya ce ma sha Allahu thumma shi'ita, Allah ya ga dama sa'an nan. An samu rabewa kuma ka gabatar da mashi'an Allah akan mashi'an waninsa. Na'am. Da haka malam yake cewa ba daidai ba ne mutum ya ce laulallahu wa fulan, ba dan Allah da wane ba. Wasawabu, abin da ya fi dacewa a ce shine an yi ƙala, a ce ma sha Allahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama, thumma fulanu, sa'an nan wane. Amma ba za ka haɗa ka ce Allah da wane sun ga dama ba. Walaula Allahu thumma fulan, sa'an nan ka ce ba dan Allah ba sa'an nan wane.
Ya sha bamban da mutum ya ce ba dan Allah da wane ba. Li'anna thumma, mana yake ce domin a ƙa'idar larabci lafazin thumma, lafazin summa yake cewa at-tartib ma'a tarahi, yana fa'idantar da jeranta abu amma tare da jinkiri, tare da jinkiri. Ma'ana Allah ne ya ga dama, sa'an nan sai wane wanda ya zamo sababi. An fahimta? Amma ba za a ce Allah da wane sun ga dama ko ba dan Allah da wane ba, duka wannan ba daidai ba ne. Malam yake cewa taj'al mashi'atal abdi tabi'atan li mashi'atillah, zaka sanya wato ganin daman bawa ya zamo ya biyo ganin daman Allah ne, ba din Allah shine ainihin wato wanda yake mai ganin dama, wanda yake mutlaq, wanda idan Allah Tabaraka wa ta'ala bai ga daman yiwuwan abu ba, ko da bawa ya ga dama bai zai yi ba. Da haka sai ka gabatar da ganin daman Allah, sa'an nan kuma sai ka yi amfani da kalmar summa wadda yake nuna jinkiri, wato ganin daman Allah ne yiwuwan abu, sa'an nan kuma wadda Allah ya sanya abun ya zamo sababi ta hannunsa. Amma za ka samu da yawa daga cikin mutane ba sa bambance wannan. Wannan ma nau'i ne na shirka. Qala ta'ala, na'am, na'am. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu wani abin da za ku ga dama, babu wani abin da za ku nufa, sai dai in Allah ne ya nufi ƙaddaruwan wannan abu. Kenan kaga abin nan mashi'ar Allah an gabatar akan mashi'an bayi. Ganin daman Allah shi aka gabatar. In Allah ya ga dama abu ya yiwu, to babu wani wanda ya isa kuma ya hana. Idan Allah bai ga dama abu ya yiwu ba, babu wanda ya isa kuma ya ainihin wato aiwatar da abu, ya sa abun ya auku. Don haka shine dole a bambance tsakanin ganin daman Allah da na wani halitta. Malam yake cewa wa ammal wawu fa hiya li mutlaqil jam'i, amma yin amfani da wawu a ce sha Allahu wa sha'a fulan, ko laula Allahu wa fulan, yake cewa amfani da wawun wannan ana amfani da shi ne a ƙa'idar larabci li mutlaqil jam, domin haɗa abu. Wal ishraku la taqtadi tartib. Idan aka ce Allah ya ga dama sa'an nan wani ya ga dama, to wannan baya nuna cewa ganin daman iri ɗaya ne ko tare suke. Wala ta'qiban. Malam ke cewa wa mithluhu qawlu mali illa Allah wa anta. Haka nan faɗin wannan abun ya wato daidai ne da faɗin mutane da ake cewa ba ni da wani sai kai sai Allah, ko ba ni da wani sai Allah sai kai. Wannan shi ma ba daidai ba ne. Yake cewa wa hadha min barakatillahi wa barakatik. Kamar kuma faɗin mutane zaka suna cewa ai wannan albarkan Allah ne kuma albarkan ka ne. Duka ana faɗin irin wannan. Wannan kuma ba daidai ba ne. Sai dai a ce mali illa Allah, ba ni da wani sai Allah, thumma anta, sa'an nan kai. Na haka ya kamata a ce, amma ba daidai ba ne a ce ba ni da wani sai Allah sai kai, don haka da Allah ka taimaka mu, ba daidai ba ne. Ba ni da wani sai Allah sa'an nan kai. Na masha Allah. Malam yake cewa wa ammal af'al, amma nau'i na shirka ƙanana wadda ake yin su a aikace, wannan da malam ya ba da labari a babi ne na lafazi da ake furtawa. Amma shirka wadda yake a aikace, malam yake cewa fa mathalu labsil halqa wal khayti, mathalu lubsil halqati wal khayti li raf'il bala. Kamar misalin lubsil halqa, sanya wani zobe, kamar yadda zaka samu wasu su sa zobe a ce wai maganin mafigiya, maganin kaza, maganin kaza, ana sawa, ko wuri ko haure da ake sawa. Yake cewa wal khayti, da igiya da ake sawa ma yara a wuya ko a sa musu a kwiɓi.
A ɗaure a ce wai maganin kaza ne, maganin mafigiya ko wani abu kaza. Malam yake cewa wannan ma ƙaramin shirka ne wanda ake sa su da raf'il bala, domin ɗauke bala'i. Yake cewa au daf'ihi, ko tunkuɗa bala'in bayan ya auku. Yake cewa wa mithlu ta'liqil tama'im, kaman liƙa layu. Tama'im shine layu. Na'am. Yake cewa khawfan min al'ain, domin tsoron kambun baka, wa ghairiha, da waninsa. Yake cewa idza i'taqada anna hadhihi, yake cewa asbabun li raf'il bala, a lokacin da mutum ya ƙudiri cewa wannan zoben da ya sanya ko guru da ya ɗaura ko laya, yake cewa ko wani igiya da mutum ya ɗaura, in dai mutum ya ƙudurta cewa wa'innan igiyan da wannan abin da ya liƙa ainihin wato sababi ne na ɗauke, na tunkuɗa bala'i, yake cewa to fa hadha shirkun asghar, wannan shirka ne karama. Kenan malam yana bayani akan sanya guru da laya da igiya da ake ɗaura ma yara a wuya ko a ainihin wato gwiɓi ko a hannu da ake sawa da nufin cewa wannan layan zai ainihin wato hana wani bala'i ya ainihin shafi yaro, ko kuma bayan aukuwan bala'i sai a ɗora cewa wannan abin zai tunkuɗa wannan bala'i. Idan mutum ya ƙudurta wannan, to wannan nau'i ne na shirka, nau'i ne na ainihin wato shirka. Li'anna Allah lam yaj'al hadhihi asbaban. Malam yake cewa domin Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya laya ko guru ko wani igiya da za a ɗaura ko haure na giwa da ake sawa ko kuma irin abin da ake liƙawa, Allah bai sanya wannan su zamo dalilin ɗauke ainihin wato musiba ba. Malam yake cewa amma in i'taqada annaha tadfa aw tarfa'u al-bala, amma idan mutum ya ƙudirce cewa wannan abun a karan kansu suna ainihin tunkuɗa bala'i ko suna ɗauke musiba bi nafsiha, a karan kansu ba sababi ba ne, yake cewa to fa hadha shirkun akbar, wannan kuma shirka ne wanda yake babba. Li'annahu, yake cewa ta'alluqun bi ghairillah, domin ratayuwa ne ga wani Allah, sai ya zama mutum ya dogara ga wani Allah. A bambance abubuwa ne guda biyu. Wasu suna ɗaura wannan abin da nufin cewa wannan abin dalili ne na tunkuɗa bala'i ko musibu ko rashin lafiya. Wani kuma suna ɗaurawa ne da nufin cewa wannan abin a karan kansa yana hana bala'in ko yana tunkuɗa bala'in a karan kansa. Da haka kun ga akwai bambanci. Na farko su suna ganin cewa wannan sababi ne, sun sa ne wannan abin zai yi dalilin Allah ya ɗauke wannan rashin lafiyar ko bala'i. Na biyu kuma suna sawa abin a karan kansa shi zai kawar da wannan bala'i. To na farko waɗanda suke sawa cewa suna gani wannan ɗaura wannan gurin ko layin zai sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawar da wannan musiban ko bala'in ko rashin lafiyan, wannan ƙaramin shirka kenan. Wanda ya haka bai fita daga musulunci ba, ya yi ƙaramin shirka. Amma duk wanda ya ƙudiri cewa wannan abun a karan kansa yana da tasiri wanda zai tunkuɗa bala'i da musiba da rashin lafiya, to wannan kuma babban shirka ne. Yana fitar da mutum daga musulunci, sa'annan kuma yana lalata aikin mutum. Kuma idan mutum ya mutu bai tuba ba, zai dawwama a cikin wuta. Kamar yadda za mu ji bayani a gaba, malam zai kawo bambancin ƙaramin shirka da kuma babban shirka. Sai malam yake cewa alƙismu athani min ash-shirki al-asghari, nau'i na biyu daga ƙananan shirka. Domin malam bayan ya raba shirka gida biyu, ya ce akwai babba akwai ƙarami, sai ya mana bayanin babban shirka, sai ya zo ƙaramin shirka, sai ya ce ƙaramin shirka ma sun kasu kashi biyu. Akwai ƙaramin shirka wadda ake kiran shi shirkun zahir, shirka wadda yake da fili, shine wadda ake yin shi da lafuza da kuma a aikace. Wadda ake yin su da lafuza kamar rantsuwa da wani Allah, kamar cewa sha Allahu wa shi'ita, laula Allahu wa fulan. Wa'annan su ne misalai da muka bayar. Sai malam kuma sai ya dawo ƙarƙashin ainihin wato nau'in ƙaramin shirka na biyu, wa huwa shirkun khafi. Shine malam yake cewa shirkun khafi, wanda yake ɓoyayyen shirka ne, shi ba shirka ba ne wanda yake a zahiri a fili, wannan yana ɓoye ne. Wa huwa shirku fil iradat wan niyyat, shine shirka da ake samu a ɓangaren nufin aiwatar da ayyuka.
Da kuma niyya, wanda su wannan suna shiga babin niyya ne. Kariya, kamar riya, mutumin da zai zo ya gabatar da nau'in ibada sai ya yi don wani ya yabe shi. Kaga wannan wani abu ne wanda yake a ɓoye ne a zuci, ba a fili ba ne kamar wancan na lafuza da kuma na ayyuka. Na riya kenan. Wasum'a, da jiyarwa, ka zo ka yi aiki na ibada ka yi don ka jiyar da wani, amma a zuciyarka aiki ne na ibada wadda ana yin shi a bayyane, babu laifi, amma kai ka bayyana ne don wani ya ji ya yabe ka, ko don ya ji daɗi, ko don wani ya ji haushi. Yake cewa ka an ya'mala amalan mimma yutaqarrabu bihi ila Allah, kamar mutum ya aikata wani aiki wadda aikin asalin aikin akan yi shi ne domin neman kusancin Allah, yuridu bihi thana'an nas, amma yayi haka ne yana son yabon mutane alayhi akan wannan aikin da yi. Wannan shi ma ƙaramar shirka ne, ita ce riya ko kuma sum'a. Yake cewa ka an yuhsina sautahu, kamar mutum ya kyautata muryarsa lokacin karatu a sallah ko kuma karatun Alkur'ani. Yake cewa aw ya tasaddaqa li ajli an yumdaha, ko mutum ya ba da sadaka, shine li aw ya tasaddaq, mutum ya ba da sadaka li ajli an yumdaha, domin a yabe shi, wa yuthna alayhi, a kuma ainihin wato maimaita yabo a gare shi. Shi ma wannan
Bayan nan ba sautahu ba ne, salatahu.
Na'am.
Salatahu.
Salatahu ko? Na'am. Wa yuhsina salatahu, na'am, ya kyautata sallansa. Mutum ya zo zai yi sallah sai ya ainihin kyautata sallah, saboda kila wani ya gani ya yabe shi, ko don wani ya ainihin wato nuna cewa ya iya yin sallah. Na'am, shi ma wannan yana shiga babi ne na ƙaramar shirka wanda yake tauye tauhidin mutum. Na'am, yake cewa aw ya talaffazu bizikri, ko kuma mutum kaji yana furta zikiri, wa yuhsinu sautahu, kuma ya kyautata muryansa, bitilawa, yayin karatun Qur'ani. Yake cewa li ajli an yusmi'ahu nas ko yasma'uhu nasu, domin mutane su ji shi. Duka wannan shi ma yana ainihin shiga. Fayafnu alaihi, sai mutane su ainihin wato yi yabo a gare shi, wa yamdahuhu, su nuna cewa ya iya, su yabe shi akan haka. Wani kuma zai yi ne don wani ya ji haushi, kamar yadda muke gani. Za ka samu wasu su zo idan suka tarar da taron Ahlus Sunna da sunan suna yin zikiri, sai a tsaya a ainihin canja salo, a taka, a raufaya, a yi kaza, a yi kaza, wai don Ahlus Sunna su ji haushi. Kaga shi ko ibada, inda a ce ibada ne gaske, don wa ya kamata a yi? Don Allah ya ji, don Allah ya ba da lada a kai, don Allah ya kamata a yi, ba don wani ya ba ko kuma ba don wani ya ji haushi ba. Na'am. Da haka malam yake cewa warriya idan khalaqa al'amala abtalahu, riya idan ya cuɗanya da aikin da ake yin sa, to yana ɓata aiki. Na'am, yana da kyau ku bambance. Nan malam cewa idan riya ya shiga aiki, to yana ɓata wannan aikin, yana ɓata aikin. Ya sha bamban da shirka babba. Shi shirka babba idan mutum ya aikata, to yana rusa dukkanin ayyukan mutum ne gaba ɗaya. Idan kai shirka a ɓangaren sujjada, to ba wannan sujjadan zai lalace ba, sallolinka, azuminka, aikin hajjinka duk gaba ɗaya zai rusa. Wannan babban shirka kenan. Amma ƙaramin shirka wadda ake kira riya, idan ka yi shi a cikin sallah, to wannan sallan da ka sanya da riya ya shigo, to wannan sallan kawai yake lalatawa. Ba zai taɓa azuminka ba, ba zai taɓa sallanka na jiya da kai babu riya ba. An fahimta? Na'am, shine bambanci. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a Allah, duk wanda yake nufin haɗuwa da Allah, haɗuwa wanda yake lami lafiya, haɗuwa ne ya samu sakamakon Allah, sakamako mai kyau, to falyamal amalan salihan, ya aikata aiki wanda yake mai kyau. Wani aiki ne wanda yake mai kyau? Shine irin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada ya haɗa Ainihin wato ibadar ubangijinsa da wani. Kun ga sharuɗa biyu. In kana so ka haɗu da Allah lami lafiya, ka samu kyakkyawan sakamako, dole ka yi aiki mai kyau. Wanne ne aiki mai kyau? Irin aikin da manzon Allah ya karanta. Sa'annan sharaɗi na biyu kuma, kar ka haɗa wannan ibadar, ainihin wato ka haɗa Allah da waninsa a cikin wannan ibadar, ma'ana kar ya shiga. To wannan shine za ka samu sakamako a wurin Allah. Amma idan ka yi aikin ba irin na manzon Allah ba, kuma aiki ne na ibada, babu lada. Sa'annan idan ka yi irin na manzon Allah amma ka sanya riya a ciki, wannan aikin shi ma babu lada. An fahimta? Na wannan su ne sharuɗa biyu na karɓar aiki. Hadisan manzon Allah da yawa sun zo da irin wannan. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila a'malikum, ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duban tsarin jikinku, baya duban kyanku wurin ya karɓa aikinku ko ki karɓa. Sai dai sanin kaɗai Allah Tabaraka wa ta'ala yana duba zukatanku ne da kuma mai ayyukanku. Zuciya Allah zai duba, dan Allah kai ko riya ya shigo. Sa'annan ayyukan Allah da zai kalla, kayi irin yadda ya turo manzon Allah ya karantar da al'umma su yi, ko ku kayi naka ne na daban. Wayannan su ne sharaɗi guda biyu. Na sai malam yake cewa wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar. Mafi girman abin da nake jiye muku tsoro ita ce karamar shirka. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa ma shirkul asghar, wanne ne kuma karamar shirka? Qala, sai manzon Allah ya ce arriya, ita ce riya. Kaga manzon Allah ya nassanta, ya bayyana karar cewa riya karamar shirka ce. An fahimta? Na'am. Wa minhu al'amal li ajli qam'i ad-dunyawi. Hakanan aiki, wa minhu yana daga cikin wato karamar shirka shine al'amalu, yin aiki li ajli qam'i ad-dunyawi, domin kwaɗayin wani amfanin duniya. Mutum ya yi aiki domin wani amfanin duniya, kuma aiki ne na ibada wanda ake yi don Allah, sai mutum ya yi domin ya samu wani amfanin duniya. Wannan shi ma yana shiga ƙarƙashin wannan ƙaramar shirka, ƙarƙashin riya. Na'am. Malam yake cewa kaman ya hujju aw yu'adhdhinu, kaman mutumin da zai yi aikin haji, aw yu'adhdhinu, ko ya kira sallah, aw ya ummun nasa, ko ya jagoranci mutane sallah ya zamo limami, li ajlil mali, domin a bashi kuɗi. Duka wannan shi ma yana shiga wannan babi. Na'am, yake cewa aw ya ta'allama al-ilma shar'i, ko mutum ya nemi ilimi, ya koyi ilimi na addini, aw yujahid li ajlil mal, ko mutum ya yi jihadi domin ainihin ya samu kuɗi. Mutum ya koyi ilimin addini domin ya samu kuɗi, shi ma wannan ya shiga wannan babi na ainihin wato ƙaramar shirka. Haka nan mutum ya yi jihadi shi ma domin ainihin mai ya samu kuɗi, duka wannan shi ma ya shiga babi na ƙaramar shirka. Ya tabbata a hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu man tusa'aru bihim nar thalas, farkon wa'inda za a rura wuta da su mutum uku ne. Daga ciki akwai malami wanda Allah ya bashi ilimi yana karantarwa, yayi ne yana karantarwa ne don a yabe shi. Daga ciki akwai mai kuɗin da Allah ya ba dukiya ya dinga ciyar da dukiyan amma don a cewa ne mai yawan kyauta ne. Daga ciki akwai jarumi, mutumin da Allah ya bashi ƙarfi ya dinga jihadi amma kuma yayi ne don a cewa ne sadauki ne, wani jarumi ne. Manzon Allah yake cewa duka ranar tashin alkiyama za a zo da kowane ɗaya daga cikinsu a tambaye shi dan wa kai, sai ce ya Allah na yi ne dan kai. Sai Allah ya ce ƙarya kake, kayi ne domin a yabe ka. Don haka mala'iku su ma su ƙaryata shi, sai Allah ya umarni da shi, sai a ɗiba ƙafafunsa sama, kansa su koma ƙasa, sai a ja shi zuwa gidan wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauke. Na'am. Lokaci? Okay. Amin, amin. Na'am. Malam yake cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ta'isa abdud dinar, Wa ta'isa abdud dirham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato tir ko ya wulaƙanta wa bawan dinari da kuma bawan dirhami, wadda shi yana aiki ne, shi duk aiki da zai shi dai kuɗi, ya samu dinari kawai ko ya samu dirhami. Dirhami da dinari zinari ne da azurfa, nau'i ne kuma na kuɗi wanda ake yi ta'amuli da shi musamman a da. Don haka ya wulaƙanta ƙwarai wadda ya zamo bawan kuɗi, shi duk abin da zai yi shi dai kuɗi kawai. Karantarwa zai yi kuɗi, zai yi aiki na addini ne shi dai ya samu kuɗi, jihadi ne kuɗi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ya wulaƙanta. Ta'isa abdul khamisa, da wadda zai yi domin ya samu ainihin wato sutura, riga, shi ma wannan ya wulaƙanta, ya gajiya. Ta'isa abdul khamila, haka nan bawan shimfiɗa, shi ma ya wulaƙanta. Yake cewa in u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhi. Idan aka bashi kuɗin to shikenan ya yarda zai ci gaba. Idan kuma aka hana shi to sakhi sai ya yi fushi. Na'am, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, hadisi ne wanda yake cikin Sahihul Bukhari. Qala al-imam Ibn al-Qayyim, al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa wa amma shirku fil iradati wan niyyat, amma kaga shirka a cikin abin da ya shafi ƙudiri da kuma niyya, yake cewa fadhalika al-bahru alladhi la sahila lahu, yake cewa wannan teku ne wanda ba shi da ainihin wato iyaka. Ma'ana mutane tsundum suke a ciki, ba ka iya wanke kanka, ba ka iya wanke kanka, sai dai kawai ka yi roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da kai. Wannan shine, amma ba za ka buga ƙirji ka yi alfahari ba. Sa'annan kuma kenan inda ba za ka iya buga ƙirji ka yi alfahari da cewa kai ka tsarkaka ka kuɓuta ba, to kuma ba za ka aibata wani da shi ba shi ma. Sai dai ka yi fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan addini mu idan Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sau da yawa zaka ji ana zargi masu karantarwa suna yi ne don riya, suna yi ne don neman ɗaukaka, suna yi ne domin ainihin wato dukiya. Na za ka samu da yawa ana yi. Wani kuma mai yawan kyauta ne yana bayarwa, amma za ka ji ana zargin shi, a'a, yi kawai yake yi domin a cewa ne mai yawan kyauta ne kawai, ana samun haka. Ko ka samu wani ya jajirce a wani ɓangare na aiki na ibada, za ka ji madadin a ƙarfafa shi, amma kuma sai a dinga cewa a riya ne kawai, ba don Allah ba ne. Wannan ba daidai ba ne. A farko malam ya gaya mana cewa wannan wani al'amari ne wanda yake khafi, a ɓoye, riya wanda yake a zuciya yake. Don haka baka da wani hanya na fahimtar abin da yake cikin zuciyar mutum, don haka ba za ka mai hukunci ba.
Akramakallah, kafin ka wuce.
Na. Na.
Ni ina tare da kai, kai ko ni ina jin yunwa, kana jin yunwa.
Na.
Sai na kwashe ka kai wani wuri can, to shi me za a ce mishi wannan? Ni kuma ga shi a hannunka, ya kamata ka bani ɗin ka taimaka ma, amma ka ƙi. Ka kai can da nisa, to wannan kuma a ce mishi me kuma?
Na'am. Shi ma wannan ba lallai ba ne ya zamo misali riya.
Na'am.
Yana iya zamowa ƙila ko kun samu wani saɓani ne da shi, sai ya ji shi ma bara ya ƙuntata maka, kawai sai ya ɗauka ya kai can.
Na'am.
Kaga wannan bai shiga babin riya ba, amma dai shi dai ya bayar ne kawai ya ji cewa shi bai zai baka ba, ƙila ko saboda wani saɓani da ya shiga tsakaninku, don haka zai kai ma na nesa.
Eh. Na'am. Na'am.
Na'am, amma riya shine ka yi domin wani ya yabe ka.
Eh.
Amma dai tare da cewa ya tabbata a hadisi wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya fi cancanta in kyautata? Manzon Allah ya ce mahaifiya, sai wa, sai mahaifiya, sai wa, sai mahaifi, sai wa, sai al-aqrabu fal aqrab, wanda ya fi kusanci da kai, sa'an nan wanda ya fi kusanci a babi na kyautatawa. Don haka maƙocinka ya fi kyau ka kyautata mai saboda wanda sama da wanda ya nesa da kai. Danginka na kusa ya fi kamata ka kyautata sama da wadda ainihin wanda yake dangi ne na nesa ko abokin zama. Duka akwai wannan.
Na'am.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am, al-Imam Ibn Qayyim yake cewa riya al'amari ne, wannan kogi ne wanda ba shi da iyaka. Wa qalla man yanju minhu, yake cewa yayi karanci ƙwarai a samu wanda yake tsira ga ainihin wato wannan riya din. Yake cewa faman arada bi amalihi ghayra wajhi Allah, Duk wanda ya nufin wani Allah da aikinsa, fuskan wani Allah, wato ba fuskan Allah ya nufa da aikinsa ba, wa nawa shay'an ghayra taqarrub ila Allah, ba ainihin wato ya nemi neman kusancin Allah ba ne da aikinsa, yake cewa wa talabal jazaa'a, ko kuma ya nemi me sakamako ainihin wato minhu a wurin wani, to wannan faqad ashraka fi niyyati, haqiqa yayi shirka a cikin niyyarsa, riya kenan. Yake cewa wa iradatihi, da kuma nufinsa da yasa ya aikata wannan. Malam ya ce wal ikhlasu, amma kaga abin da ake kira ikhlas shine an yukhallisa lillahi fi af'alihi, ko an yukhlisa lillahi fi af'alihi wa aqwalihi wa iradatihi wa niyyatihi, shine mutum ya tsarkake Allah a cikin ayyukansa da zantukansa da kuma nufinsa da kuma niyyansa, ya zama ka tsarkake wa Allah wa'innan. Wannan shine ikhlasi. Wa hadhihi hiya al-hanafiyya, wannan kuma ita ce miƙaƙƙiya millatu Ibrahim, tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, allati amara Allah biha ibadahu, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ma bayinsa umarni da su bauta ma Allah a irin wannan yanayi. Malam yake cewa kulluhum, dukkaninsu gaba ɗaya, Allah ya umarni ma bayi gaba ɗaya su bauta ma Allah ne tare da ikhlasi. Wala yaqbalu min ahdin ghayraha, haka dan Allah baya karɓa daga wurin wani ghayraha, wani aikin da ba a yi shi da ikhlasi ba. Wa hiya haqiqatul islam, aiki da ikhlasi ita ce haƙiƙanin kuma musulunci. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, dukkan wanda ya nemi wani abu koma bayan musulunci a matsayin addini, to falan yuqbala minhu, wannan ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma haƙiƙa a lahira yana daga cikin waɗanda suka yi hasara. Intaha, maganan Imam Ibn al-Qayyim ya ƙare a nan.
No.
Na shawara Na.
Akaramakallah. Alal misali, gashi ni zan fito in kira sallah.
Na.
Amma ran da na makara sai in dinga jin zafi, amma zafin ina jin saboda ni na rasa ladan ne.
Na.
A zuciya yana damu.
Na.
To wannan
Na'am. Mutumin da yake gabatar da wani aiki na ibada misali, sai ya zama wannan aikin ya kubuce masa, sai ya dinga jin kunci ainihin wato akan haka, wannan alama ce ta imani insha Allah ta'ala. Muna kyautata zato ya zama haka, ya zama ka rasa kana jin kunci ina ma. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke talakawa sun je wurin manzon Allah suke cewa, ma'aikin Allah, masu kuɗi sun tafi da yawan lada, suna muna sallah suna sallah, muna azumi suna yi, amma suna da dukiyar da suke sadaka da shi, mu ba mu da wannan dukiyar. Ma'ana suna jin wani raɗaɗi a zuciyarsu, ina ma a ce su ma su samu dama su dinga gabatar da irin wannan. Kenan sahabbai ma suna jin irin wannan, ko manzo Allah bai musu inkari ba, kawai iyaka ya nuna musu yake cewa awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, ashe Allah bai sanya muku wata hanya da za ku dinga samun ladan sadaka ba, sai ya nuna musu irin wannan. Haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan mutum yana wani aiki na ibada sai ya zamo yayi tafiya ko rashin lafiya, kai hatta damuwa wanda ya hana mutum iya gabatar da samun daman gabatar da wannan aikin, alhali yana so ya gabatar, abin ya sha ƙarfinsa, to za a rubuta mai ladan wannan aikin da ya saba yi. Wannan rahama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Amin. Malam yake cewa wa hiya millatu Ibrahim alaihi salam, wannan aiki da ikhlasi ita ce tafarkin Annabi Ibrahim, allati man raghiba anha, wadda dukkan wanda ya kyamace ta, to fa huwa min asfahi sufaha, yana daga cikin abin nan mafi dolancin dolaye. In ji wa? In ji al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi. Na'am, ya faɗa a cikin littafinsa na Aljawab Al-Kafi. Conclusion da malam yayi akan shirka yake cewa wa talakhasu mimma marra, wato a taƙaice abin da ya gabata, za mu jumlace ma'anan abin da ya gabata bayani akan shirka gaba ɗaya. Yake cewa anna hunaka furuqan baina shirkil akbari wal asghari, akwai bambanci tsakanin babban shirka da kuma ƙaramar shirka. Wannan yana da mahimmanci ƙwarai a kiyaye bambanci tsakanin ƙaramar shirka da kuma babban shirka.
Malam yake cewa ashirkul akbar, babban shirka, yukhriju min al-milla, yana fitar da mutum daga musulunci. Wa shirkul asgharu, amma karamar shirka, la yukhriju min al-milla, shi ko baya fitar da mutum daga musulunci. An gane bambanci na farko? Babban shirka yana fitar da mutum daga musulunci, amma karama ba ta fitar da mutum daga me? Daga musulunci. Bambanci na biyu, ashirkul akbar, babban shirka, yukhallidu sahibahu finnar, yana dawwamar da mai yin sa a cikin wuta. Babban shirka kenan. Yake cewa wa shirkul asghari, amma wa shirkul asgharu, amma karamar shirka, la yukhallidu sahibahu fiha, baya dawwamar da mai yin sa a cikin wuta. Yake cewa inda khalaha, ko da ma ya shiga. Mai karamar shirka zai iya shiga wuta saboda ƙaramin shirkan da ya aikata, amma ko ya shiga bai zai dawwama ba, domin shirkan bai tafi masa da musuluncinsa ba. Na'am, sai bambanci na uku. Malam yake cewa ashirkul akbar, babban shirka, yake cewa yuhbitu jami'al a'mal, yana ruguza dukkanin ayyukan ibada gaba ɗaya. Amma wa shirkul asgharu, shi ko ƙaramin shirka, la yuhbitu jami'al a'mal, baya ruguza dukkanin ayyuka. Wa inna ma yuhbitu riya'a, la wa inna ma yuhbitu riya'a wal amalu li ajli ad-dunya wal amalu alladhi khalaqahu faqat. Yake cewa wa inna ma, sai dai sani kadai, yuhbitu riya, yana ɓata riya ne kawai, ƙaramar shirka. Ma'ana dai aikin da ƙaramar shirka ya shiga, wannan aikin yake ɓatawa. Wal amala, da kuma aiki, li ajali duniya, shi riya yana ɓata aikin da ya shiga ne, shine ƙaramin shirka. Wal amala li ajli duniya, haka nan yin aiki domin duniya. Yake cewa wal amalu alladhi khalaqahu faqat, yana rubuta aikin da ya cuɗanya da shi ne kawai, ƙaramin shirka kenan. Bambanci na biyar, na huɗu da malam ya kawo, da shine bambanci na ƙarshe da ya kawo akan ƙaramin shirka da babba. Yake cewa ashirkul akbar yubihu dama wal mala, babban shirka yana halatta jinin mai yin sa kuma yana halatta dukiyansa, a yaƙe shi kuma a kwaci dukiyansa a matsayin ganima. An fahimta? Babban shirka kenan. Wa shirkul asgharu la yubihuhuma, amma ƙaramin shirka baya halatta jinin mutum, sa'annan kuma baya halatta dukiyansa. Wannan shine bambanci tsakanin ƙaramin shirka da babba. Na'am. Kuma ina ji wannan shine ƙarshen fasali na biyu a babi na farko, kuma ina ji kila ne ya kamata mu dakata zuwa ainihin wato lokaci na gaba. Idan Allah ya bada iko, sai mu tashi a al-fasl thalis. Allah ya dace da mu. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar inda aka ce idan mutum ya yi rantsuwa da wani Allah ka ya yi shirka ba.
Na'am.
To mutum zai iya rantsuwa da zatin Ubangiji?
Da zatin Ubangiji?
Ko magana ko kafin sun shi haka.
Na'am. Yake cewa an ce idan mutum ya yi rantsuwa da wani Allah, to shin mutum zai iya rantsuwa da misali zatin Allah, misali ko da sifan Allah? Na'am, mutum yana iya rantsewa da zatin Allah da kuma sifan Allah. An fahimta? Na'am, mutum yana iyawa.
Kamar ka ce na rantse da Ƙur'ani.
Na rantse da Alƙur'ani, maganar Allah. Sifa ne na Allah. Sifan Allah kuma baya rabuwa da shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar mutum ne zai yi addu'a
Na'am.
sai ya ce, "Annabin Allah, ka bani kaza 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 kaza."
Na'am. Ya ce mutum ne zai yi addu'a sai ya ce, "Annabin Allah, ka bani kaza." Wannan ma shirka ne, ba daidai ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya tare da mu yanzu, baya cikin mu. Ba kaman ka je ka roƙe shi ne ba, ya ma'aikin Allah, kaman yadda lokacin da yake raye. Sahabbai suna zuwa su ce, "Ya ma'aikin Allah, a bani kaza, a bani kaza, a bani raƙumi kaza, ko a bani bawa, ko a bani kaza. In an samu ganima ina da buƙatar kaza." Wancan daban a lokacinsa. Amma yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Don haka ba dama ka ɗaga hannu ka Ce manzon Allah ba ni kaza, wannan shirka ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idza sa'alta fas'alillah. Idan zaka roƙa, manzon Allah ce fas'alillah, ka roƙi Allah. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce a roƙe shi ba, ya ce a roƙi Allah. Dan haka ba daidai ba ne mutum ya ce manzon Allah ba ni kaza, wannan shi ma nau'i ne na shirka. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wannan kuma bai rage matsayin manzon Allah da komai ba.
Na'am.
Na'am.
Ana tawassuli da shi?
Ya ce ana tawassuli da manzon Allah. An yi tawassuli da manzon Allah a lokacin da yake raye.
Na'am.
Amma wani irin tawassuli? Shine a je a buƙaci ya yi addu'a.
Na'am.
Wannan shi ma ana kiran shi tawassuli. Ya ma'aikin Allah, abu kaza ya faru, ka roƙan mana Allah. Shi ma ana kiran shi nau'i ne na tawassuli. Manzon Allah yana khutba ranar Juma'a, sai wani ya shigo ta ɗayan ƙofa daga cikin ƙofofin masallaci, yake cewa ya Rasulallah, halakatil amwal wanqata'atis subul. Yake cewa dukiyoyi sun mutu, sun salwanta, hanyoyi na kasuwanci sun yanke. Ud'u Allahu lana an yaghithana, ka roƙan mana Allah ya ji kanmu ya saukar mana da ruwan sama. Wannan tawassuli ne da manzon Allah da addu'ansa. Amma yanzu manzon Allah baya raye, ka ce ina tawassuli da manzon Allah, ya Allah ka ba mu kaza, la.
Na'am.
Sai dai ina tawassuli da soyayyar da nake yi wa manzon Allah.
Na'am.
Wannan tawassuli ne da aiki. Soyayyar manzon Allah ibada ce, kuma ya halatta mutum ya yi tawassuli da ayyukansa kyawawa. Na ya halatta ka ce ina tawassuli da ƙaunar manzon Allah da nake yi, ya Allah ka biya mun buƙata na. Ya halatta. Amma ba za ka ce ya Allah dan manzon Allah ka yi mun kaza ba. Kuma wannan ba rage darajar manzon Allah ba ne. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama kar a yi. Na'am. Amma kuma kana cewa dan soyayyar da kake wa manzon Allah, ya Allah ka biya mun buƙata. Wannan ya halatta.
Second one, malam.
Na'am.
Kamar tawassuli, zan iya tawassuli da cewa ina tawassuli da imani da na yi da Ubangiji na da Annabi Rahama.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yake cewa mutum zai iya cewa zai iya tawassuli da imaninsa da Allah da imaninsa da Annabi Rahama, ya halatta. Ya zo a Ƙur'ani ma wannan nau'i na tawassuli, rabbana innana amanna faghfir lana. Ya Ubangijinmu, innana lallai mu, amanna mun yi imani, dan wannan imani da muka yi ya Allah, faghfir lana, ka gafarta mana. Tawassuli ne. Innana sami'na munadiyan yunadi lil imani ko an aminu bi rabbikum fa amanna.
Na'am.
Sai kuma tawassuli, a tawassuli ne, sannan kuma sai kuma addu'a ya zo, buƙata ya sai aka shigar da buƙata. Wannan ya halatta. Na.
Yanzu malam, har yanzu kana iya roƙo ka ce ya Allah ka bani dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba a faɗa wannan, ba a faɗin haka. Magabata ba sai ba a yi. Na. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.